Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Bakonmu Ne, wanda yake zuwa muku daga tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma. A yau shirin ya karɓi bakuncin ɗan gwagwarmaya a mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi ƙasa da jihohinmu ma baki ɗaya. Ba kowa bane bakon mu na yau, muna tare da Nasir Imam Soron Ɗinki. Barka da shigowa cikin shirin bakonmu na yau.
To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam. To, shirin namu yau zai duba akan al'amuran da suka shafi siyasa da gudanar da mulki a Najeriya. Za mu kallo ne ko kuma mai duba akan al'amarin da ƙasa Najeriya a shekara ta 2023, menene makomar ƙasar, duba da kasancewa al'amuran zaɓe suna dab da zuwa. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kawo ƙarshe a wannan lokaci a zango na biyu da ana tunanin wanda zai gaje shi, kuma ana tunanin menene makomar ƙasa a wannan lokaci. Haka ne ko, Malam Nasir?
Wannan gaskiya ne, harshashen kowa ne wannan.
To, Malam Nasir, a naka harshashen ko a tunani, wane irin makoma kake gani Najeriya za ta kasance a wannan lokaci? Za a iya samar da shugabanci fiye da na wanda yake kai yanzu, ko kana gani za a samu koma bayan haka?
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda mai tambaya yake buƙatar ya san cewar shekarar zaɓe mai zuwa 2023, wanda za a samu wanda zai gaji Buhari da canje-canjen waɗansu 'yan majalisu da waɗansu gwamnoni wanda ba lallai ne ko ba su da damar maimaitawa, sai riga sun ƙure wa'adinsu na hawa sau biyu. To, fahimtanmu shine tura kusan ta kai bango. Kuma Bahaushe yake cewa idan abin nan duka ya yi duka, shi ke sa baƙin ba'auzini To, talaka dai har ya kashe kuɗi ya sai scratch card ya zaɓi shugaba Muhammadu Buhari.
tawaye.
Kuma Muhammadu Buhari APC ce ta kawo shi. APC ɗin nan kuma jam'iyyu ne guda uku suka haɗe suka zama jam'iyya ɗaya, APC. Sannan kuma waɗansu daga baya daga waɗansu jam'iyyun suka shigo APC ɗin, wanda ya tada ƙura aka samu 'yan canje-canje, waɗansu iyayen jam'iyyar suka fita suka koma jam'iyyar da wayancan suka baro haka. To, yau da gobe dai talaka yana ji a jikinsa, kuma shi yasa na ce duka in yayi duka shi ke sa baƙin ba'auzini tawaye. Yanzu muna tsammanin cewar shekarar 2003 talaka zai canja tunani. Jama'ar ƙasa ma gaba ɗaya, ba talaka ba, za su canja tunani akan harkokin siyasar Najeriya. Saboda in ka duba, an haɗa kai jam'iyyu guda uku da waɗansu gagga daga wata jam'iyya sun dawo kuma sun gara mulki kusan shekara shida, bakwai yanzu. Amma sai aka ganin kamar tafiyar haƙan mai haƙar rijiya ake yi. Ba a samu wani sa'ida na abubuwa ba, sai ma dai ƙarin tsadar rayuwa da taɓarɓarewar zamantakewa kala-kala. Ana cewa shan ƙwaya maza da mata da matan aure da waye ya yi yawa. Ana ganin rashin tsaro, daga an toshe can sai ga can kuma ya ɓalle. Ga su nan abubuwa da yawa. To, amma gaba ɗaya in ka ce matsalar nan ta shugabanci ce, to su waye suke kafa shugabanci? Ai masu ƙuri'a su suke kafa shugabanci. Kuma idan ka duba yanzu a tsarin da muke ciki, 'yar ƙaramar ƙididdiga za ga da 'yan siyasa da masu zaɓen gaba ɗaya duk ba su fi kashi 30 zuwa 35 ba wanda ake murzawa da su. Ina ragowar kashi 70 ɗin ko kashi 65 ɗin wanda yake suna da ƙuri'a kuma ba su fito sun yi amfani da ita ba? Shi yasa wato waɗansu masana fashin baƙi ƙwararru, ba iri na ɗan sabon shiga ba ko mai dai fahimta al'amura, suke cewa ruɓaɓɓun 'yan siyasa ba haihuwarsu aka yi ba, dama ce suka samu daga mutanen kirki da suka janye hannunsu daga cikin al'amuran siyasa. To, saboda haka kaga yanzu ba magana ce ta iya talaka ba, Magana ce ta kusan kowa da kowa a Najeriya, musamman wannan kaso mafi yawa ɗin da za a ga cewa akwai masu ilimi, akwai 'yan kasuwa, akwai wato manyan ma'aikata masu ci da wanda suka yi ritaya. Za a ga cewar sun janye hannunsu daga al'amuran siyasa. Sun ce zage-zage ya yi yawa, sun ce ba mutunci, sun ce sai kana da kuɗi.
Man Nasir, duba da bayanan da ka ɗauko, a gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari suna ta cewa suna ƙoƙari ne wajen ganin sun bunƙasa tattalin arziki, sun inganta tsaro, sun samar da ayyukan yi ga al'ummar Najeriya.
Na'am.
Kasancewa sun zo sun samu ƙasar cikin wani irin yanayi na rashin daɗi na lalacewar tattalin arziki. Amma a bayananka kamar kana nuna cewa gwamnatin ta gaza.
A'a, to kusan haka ɗin ne za a ce, amma kuma gazawarta ai ba za ka ce gazawar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne shi kaɗai ba. Domin turakun mulki na harkar siyasa ai guda uku ne. Akwai ɓangaren zartarwa inda ake zaɓar shugaban ƙasa a ƙasa baki ɗaya, yake naɗa ministoci, ko a zaɓi gwamna ya naɗa kwamishinoninsa, sannan kuma da 'yan majalisa. A tarayya kana da 'yan majalisar dattawa, kana da 'yan majalisar wakilai. Duk abubuwan nan da ake yi ba mutum ɗaya ne kurum yake yi ba. Yanzu misali, ana magana cewar an tura wa shugaban ƙasa dokar zaɓe ta abin nan tantance ɗan takara, ana cewa ƙato bayan ƙato, ya zama cewa doka ne kowace jam'iyya sai ta yi wannan.
Sai ta yi Direct primaries.
Eh, to shikenan, sai ake cewa shugaban ƙasa bai sa hannu a kai ba. Amma aka ce wai ba ma wai ba, aka ce majalisa tsarin mulkin Najeriya tana da iko ta je ta zartar da abin da ta ga ya dace, kuma su in sun sami yawan abin da ake so na zartar da doka za su iya zartar da ita ko shugaban ƙasa bai sa hannu ba. Ashe ko ba taɓarɓarewa duk abubuwan nan ba za ka ɗora shi kurum akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
Idan na fahimce ka, duk matsalolin da ake ciki, wato kowa yana da hannu wajen taɓarɓarewa al'amuran.
Saboda haka, Kowa yana da hannu a ciki, ni musamman ma 'yan majalisun nan. Kuma 'yan majalisun nan ma sai ka ga cewa su suka fi kusa da al'umma, kuma al'umman nan su suka zaɓe su. Yanzu alal misali in baka wani ɗan ƙaramin tarihi. Akwai lokacin da mai girma Gali na Abba yake shugabantar majalisar tarayya, majalisar wakilai. Shugaban ƙasar lokacin shine Obasanjo.
Obasanjo.
To Obasanjo a wannan lokacin ya nemi ya kawo wata doka wacce su Gali na Abba suke ganin cewar ba za ta yi wa abun nan ƙasa alheri ba, kuma ta jingina wani ɓangare, ta fifita wani ɓangare, za ta cutar da wani ɓangare. Gali na Abba ya cije akan ba za a yi wannan ba. Amma daga baya Obasanjo nan ne ya yi amfani da 'yan uwanmu 'yan arewan, 'yan siyasar jam'iyyar tasa, aka zo aka ce lalle a kada shi a gida kar ya koma.
Kuma aka kada shi ɗin.
Kuma aka kada shi ɗin, kuma aka je aka yi ta'asar da ake so a yi. Kuma kowa ya sani da 'yan majalisun namu Obasanjo ya yi abin da ya ga dama, ya kawo dokokin da yanzu suna cutar da mutane bila adadin. Ya canja dokar fansho, an ce za a ɗiba daga kuɗin ka, ɗiba da kuɗin gwamnati a kai wa wani kamfani. Wai kamfanin nan kuma ba zai baka hakkinka ba idan ka gama aiki, sai dai baka 1/3, wai shi zai sarrafa ma rago kashi 2. Kuma duk yawancin kamfaninnikan da suke karɓar wayannan kuɗaɗe ai ba ƙasar mu nan arewa suke ba. Ina 'yan majalisunmu na arewa ma da suka bari aka yi wannan dokar? Kaga cutar da ma'aikata ne, kuma cutar da kuɗin nan da ake ba wa wayancan, an gina tattalin arzikin wayancan ba, an ruguza namu. Sannan in ka duba rugujewar airport ɗinmu a daina tashi daga Kano zuwa ƙasashen duniya, a lokacinsa da aka haifar da wannan. Kuma idan ka duba ina 'yan majalisun namu da suka bari aka yi wannan, su can ƙasarsu an gina harkokin wutar lantarki. Ko yanzu ma kuɗin wutar lantarki a ƙasarsu can, ƙasar su Obasanjo, kuɗin ta bai kai tsadar abin da ya kamata a dinga biya arewa ba. Shi yasa kamfaninnikan mu suka tashi daga nan suka dinga komawa can ga inda wuta take arha. To kaga kenan a nan shi Obasanjo ya bankara, ya yi amfani da 'yan majalisa, ya sami yadda yake so, ya gina wani ɓangare. Amma shi kuma Muhammadu Buhari sai zo ya ce a shi ƙasa ce a gabansa baki ɗaya. Tun daga hawansa na farko aka tafi aka ce to ya zo ya faɗi wanda zai zama shugaban majalisar tarayya, waye zai zama shugaban majalisar dattawa. Suna can wannan tsari kuma 'yan PDP suka zagaye suka je Suka ɗauki gyauransu, wanda ya baro PDP ya zo APC ya ci zaɓe, ya je ɗare kujerar majalisa. Kuma suka ɗauki Bukola Saraki, kuma suka ɗauki mataimakinsa kai tsaye ɗan PDP ne.
Bukola Saraki. To masu kallo da sauraron mu, shirin bakonmu ne kuke saurara daga tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma. A yau muna tattauna ne akan al'amuran da suka shafi ƙasa daga matakin tarayya tare da Alhaji Nasiru Imam Soron Ɗinki. Za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24.
Uwar gida, yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki?
Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa.
Ni ban ce ki bata lokaci ba, kuma ban ce ki mace guba ba.
To ni ya
Ya haƙuri, ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi Jaka da Kicin. Mu je mu ciyo sai mu dawo, sannan sai ki ɗora daga inda tsaya.
Jaka da Kicin kuma?
Kwarai da gaske, Jaka da Kicin wajen dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala.
Ce dai nan da daura da mu kawai.
Kwarai, kusa kusa zagayawa baya zami da ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala kala.
Kamar to wani girki? Ka sani ba komai nake ci ba.
Ya haƙuri, Ya haƙuri, akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai ɗau komai da komai, Akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da.
Akwai alkubus.
Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa.
To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su min abinci na.
Komai da komai. Sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi: 08013439134, ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 08125380523.
Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala.
Ai kya ƙara garzayawa insha Allah.
Jaka da Kicin kenan.
Garkuwar al'umma.
Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.
Ta kenan.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bakon namu yana magana akan halin da Najeriya take ciki tun daga lokacin mulkin Olusegun Obasanjo har kawo yanzu a mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Alhaji Nasiru, kana magana akan Obasanjo ya yi dama da ya yi amfani da 'yan majalisa inda ya samu dama har ya gabatar da wasu ajandoji wanda za su yi taimaki al'ummar da suke ɓangarensa. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da ya shigo wannan mulki, ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya inganta harkar noma, wanda idan aka yi maganar noma kowa ya san ana maganar arewacin Najeriya ne, domin a nan ne ƙasa da ake yin noma take da faɗi. To ba ka gani cewa shi ma Muhammadu Buhari ya ƙoƙarin ganin cewa ya gina al'ummar da suke arewacin Najeriya ne?
A gaskiyar magana ya yi, amma an kana maganar noma, wato magana ce dunkulalliya. Kiwon kaji, kiwon tsuntsaye, noman 'ya'yan itace.
Ina nufin hakan, ina nufin gaba ɗaya hakan.
noman shanu, Gaba ɗaya. To ai 'yan can ɓangaren ma su ma suna da wani ɓangare, ba za ka ce kurum iya arewacin Najeriya ba ne.
To amma idan muka yi magana ta inda ake samar da abinci.
Ka ɗauka ma arewa aka yi wa. To ina manoman arewa? Duk manyan Najeriya gaba ɗaya kaf nema jama'u, gaya min mutum biyu uku wanda suke da wata gagarumar gona ta a gani a faɗa wacce take noma abincin.
Yanzu in ka duba duk yawancin abincin da ake ci, kusan kashi 60 manomanmu na gargajiya, ƙananan manoma na alƙarya su suke kawo wannan abun nan ɗin. Aka zo aka ce an saki kuɗi ta wani sabon banki da aka yi na gwamnatin tarayya, NIRSAL, ana ba da rance. In ka bincika za ka ji cewar duk yawanci wannan rancen da aka dinga bawa ta hannun 'yan siyasa aka dinga bawa, ta hannun 'yan jam'iyyun siyasar da take mulki, ta hannun waɗanda suke kuma da kujera a cikin gwamnati, 'yan majalisun kenan.
Akwai tsare-tsare da shirye-shirye da yawa da aka bujiro da su domin inganta harkar noma. Akwai wanda su kansu ƙananan manoman suna samun tagomashi ta wannan fuskaci. Idan ka duba kamar yadda kai magana a bankin NIRSAL, akwai wanda CBN suke bayarwa, akwai wanda ne abubuwa dai da yawa da yawa, akwai tallafi da gwamnati ta fita tana wannan.
Duk ba mu ƙi ba.
Amma wasu suna ganin cewa ma matsalar daga al'umma ne, domin wasu an ba su kuɗaɗen sai su karkatar da su, su yi wani amfani da su.
Ai kuɗi jari kala-kala ne, Alhaji. Yanzu noma ya fi ƙarfin ka ce wai za ka ba mutum 100,000, 10,000, 50,000, 200,000. Ka gane ai. Noman zamani ya wuce wannan abun nan ɗin ɗan ƙaramin jarin. Kuma wanda zai amfani da wannan ƙaramin jarin ya zamanto ya masa tasiri, sai ka shiga karkara sosai. Shi kuma wannan bai san ma me ake kira online ba. Kuma an zo an ce ma online ɗin za ka iya shiga online ɗin, kuma an ce sai ka kawo certificate ɗin gonarka. Kuma watakila ka yi banda ma shaidar ta gado ce daga makota da dagaci, baka da wata takarda. Kaga inda 'yan majalisunmu ɗin nan suka kwafsa kenan. Ba su zo sun yi tsarin da kowanne ana ba shi constituency project. Me yayi da kuɗin? Kowanne ana ba shi kuɗin da zai riƙe ofis ɗinsu ya ɗauki ma'aikata da waye. Ka taɓa ganin ɗan majalisar da ya zo ofis ɗinsu ya ce ina masu neman wannan bashi a NIRSAL ɗin nan 'yan ƙasata? Ka manta da cewar an zaɓi ɗan majalisa a wata jam'iyya. Da zarar ya tafi wakilci ya tafi, wakilcin wannan ƙaramar hukuma ya tafi ko ƙananan hukumomi.
To amma wajen zaɓen ne ake samun matsala?
To da wannan shine muke magana ɗazu ba mu kai gaci ba. Duka ya duka yake sa baƙin ba'auzini tawaye.
Tawaye.
Yanzu tun da mutane suna ji a jikinsu, ai kamata ya su binciki cewar yaya ina matsalar take. Kamar yadda muke cewa 'yan majalisun nan ba su biya wa mutane buƙata ba. Ba su goya wa tsarin da shugaban ƙasa ko jam'iyyarsa ko gwamnatinsa ta ƙirƙiro don talaka ya samu sa'ida ba. Ba mu ce wannan kuɗi bai shiga hannun waɗansu jama'a ba, ya shiga amma ba kamar yadda ake so ba. Amma yawancin wanda za a ce suna neman bashin miliyan 10 wanda za su yi kyakkyawan harkar noman da za su riƙe kansu, wani ma ya zo ya ci a jikinsu, kuma sannan su samu ribar da cikin shekara 2 3 sun gama biyan bashin nan kuma sun samu jarin kansu. Da yawa wannan kuɗaɗen ba hannun jama'a da ya dace shige ba. To saboda haka duk irin wannan abu na ɗin shi yanzu talaka da shauran jama'ar ƙasa sai su duba su ga cewar menene mafita. Mafitan nan ku cewar ku zo ku tsaye da ɗan takara da kankin kanku, ba jam'iyya ta zo ta tsayar muku da ɗan takara ba. Jam'iyya an ce tana tsaye da ɗan takara, za ga cewa shugabannin jam'iyya ne da delegates, wanda kuma delegates ɗin nan shugabannin jam'iyya ne suke naɗa su. Kuma suna naɗa wa'inda suke na jikinsu ne wanda za su ce musu kurum nan za a yi kuma nan ɗin za a yi.
Man Nasir, akan ce akan samu matsala wajen tsaida 'yan majalisun nan gabaki ɗaya. Kusan gwamnoni sai suke da faɗa a ji da kuma zaɓen wanda suka ga dama, ba al'umma ba, a matakin wato zaɓe na cikin gida. Yaya kake gani za a bi wajen kau da irin wannan tsari da gwamnoni suke handama wajen zaɓen wanda za su wakilci al'umma?
Suke babakere, suke yadda suka ga dama. To amma ai abin da ake cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Dama suka samu da ake kudindini. Yanzu kamar lokacin da nake gaya ma an tafi wurin shugaban ƙasa akan wa yake so ya zama shugaban majalisa. Ai shi cewa kowa ya je ya aikinsa. Ka gani? Ya ba wa dimokuraɗiyya dama.
Dama.
Kuma dimokuraɗiyya ita ce gatan talaka. Amma mu har yanzu ba mu gane ma meye dimokuraɗiyyar ba. Ba wanda ya hana ka ka zauna ka tattauna da maƙocinka da abokinka da ɗan mazaɓarka ku yanke shawarar wanan nan da yake jan a daidaita sahun nan, ritayar malamin makarantar nan, ko kuma wani abun nan ƙaramin manomi ne ya shiga wata sana'a. In dai aka ce kana da takardar nan ta sakandare, ba mukamin da ba za ka iya tsayawa takara ba. Ba cewa aka sai ka kai dokta ko kana da digiri ko kana da masters ba.
Ƙwarai.
Mutane su duba su gani cewa a yesu yesu Su haɗa su fidda wanda suka ga ya cancanta, yana da ilimin yau da gobe. Ilimi, malam, suna ya tara. Kaga ilimin addini zai saita ka ne ka san mu'amala. Me ya hakkinka, me hakkin iyalinka a kanka, me hakkin maƙotanka a kanka, kai ma kuma me hakkinsu. Shine mu'amala. Amma ilimi na sana'a, wancan injiniya ne, wancan likita ne, wancan kafinta ne, wancan manomi ne, wancan gyaran takalma yake yi, wancan makanike ne, wani ma babur yake ja yake samun sana'arsa, wani wheelbarrow yake turawa. Duk wannan wata sana'a ce daban. Kai, wani ma ɗan jari bola ne, kuma a hakan yake miƙewa har ya zama abin da ya zama, ya mallaki motoci, ya mallaki dukiya ba ƙarama ba. To amma magana shine wa yake tare da jama'a, wa jama'a suka aminta da shi.
To amma kamar
Yawan yawan irin wayannan.
Kamar yadda mun so ma bayani, ita siyasa, wato kamar yadda gwamnoni suka handame jam'iyyunka, jam'iyyu da suke da mulki.
Ai, ina To jam'iyyar na, Alhaji, ai ba wahayi ba ce.
Yawa, to ai al'ummar mu kusan
Lokacin da yanzu ka duba ka gani, lokacin da su mai girma Sardaunan Kano suka haɗa jam'iyyar su suka ta da APC, ai daga baya su Kwankwaso suka shigo. To da mai girma Injiniya Kwankwaso ya shigo jam'iyyar na, ai Malam Shekarau, Sardaunan Kano, ficewa yi. Kuma da Kwankwaso ya gama cin ribarsa da APC ya fita, ya bar yaransa a ciki, ya sake komawa PDP. Malam Shekarau ɗin ai fita yi, ya sake dawowa APC din.
Akwai inda gizo yake saƙa.
Amma kuma yanzu gashi nan sun koma sun ba walici ya bashi ba kwanan nan.
Akwai inda gizo yake saƙa. Kusan al'ummar mu sun fi yin jam'iyya mai mulki ko kuma jam'iyya wadda take ta adawa.
To ai
Kusan zaka ce idan babu wannan jam'iyya mai mulki, jam'iyya ta adawa ita ake. Kuma duk jam'iyyun nan guda biyun nan za ga suna da jagora ko shugaba wanda shi yake juya akalar jam'iyyar wajen gudanarwa da fitar da 'yan takarkari. Kana ganin al'ummar mu yadda suka amince da wayannan jam'iyyun guda biyu, duk inda ka je dole dai mutum ɗaya ne ke da wannan ƙarfin fitar da mutum guda biyu. Kana ganin bata sauya zani ba?
Malam, in ka duba tarihin siyasar dimokuraɗiyyar nan tun daga 1999, lokacin da aka ce bayan rasuwar mai girma Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, Abdulsalam Abubakar ya zo ya kafa jam'iyyu guda uku, aka zo aka dinga murzawa zuwa yanzu. Tun a wannan lokacin ma, barin gaya ma wani abu, lokacin da aka tsaye da Obasanjo, ai cewa aka yi su iyayen PDP din, su Rimi da shauransu, ya cewa aka su haƙura, ana so a daidaita Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya, saboda matsalar da aka samu baya na wani abu da ake kira June 12, zaɓen da aka yi bai kai gaci ba, aka ruguje shi, wanda ake cewa Abiola ya ci. 'Yan arewa suka haƙura suka ba wa Obasanjo dama. A wannan lokacin ka taɓa gani ma inda aka zaɓi shugaba ba mataimakinsa? Obasanjo shi kaɗai ya tsaya zaɓe.
Shi kaɗai, sai bayan Atiku ya ci gwamna Adamawa.
Sai da ya ci zaɓe tukunna, sannan aka ɗauko mai girma Wazirin Adamawa, Atiku Abubakar.
Atiku Abubakar.
A lokacin ya ci gwamna a Adamawa, sannan aka ɗauko aka bashi.
Ya ma ci gwamna a lokacin. Gaskiya ne.
To aka taho aka taho, duk zancen da nake ma, tun daga wannan lokaci zuwa yanzu babu wata ƙwarƙwarar riba da za ka zo ka ce yau Najeriya ta samu a cin riban mulkin dimokuraɗiyya ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa ko ta zamantakewa. Tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu kullum daɗa yin baya-baya ake. To tun da yake haka ne, duk wannan tsari da kake faɗa, ana bin ubangida, ana bin shugaban jam'iyya, ana bin iyayen jam'iyya, ina ta kai mu yau? Dan me ba za mu yi karatun ta nutsu ba? Waɗanda ba sa fita zaɓe ɗin nan, ko kuma waɗanda ba ruwansu da shiga al'amuran jam'iyyar siyasa, dan me ba za su fito su abu nan ba? Misali, akwai wani guggun jama'a da na sani wanda suka riƙe manyan mukamai a Kano ɗin nan a lokacin, misali ma ɓaro-ɓaro, wanda suke ganin sun ji daɗin mukaman da aka ba su kuma sun taimaka wa al'umma lokacin mulkin Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau. Suna nan, da wanda ya darakta, da wanda ya permanent sakatare, da wanda ya MD, da waye da waye. Ni na san suna da wata ƙungiya, suna yin taro lokaci-lokaci. Amma wa'annan mutanen, in ka je mazaɓarsu, wa ya san me suke yi? Suna jira ne sai ta sake nuna, mutanen gidan Malam Shekarau sun sake kafa gwamnati, suna tunanin a sake ɗauko su, a sake ba su mukamai.
To wannan taron da suke na menene?
To ai shi nake gaya maka, Ai duk irin wannan waɗansu abubuwa ne wanda yake in sun ce suna yi ne don ci gaba da goyon mai girma Sardaunan Kano, to Sardaunan Kano yanayin siyasarsa gashi yadda kun na kallo yadda ta koma. Babban ɗan adawar tasa yau gashi ya ba shi wakilcin auren yarsa. Ka gani? To saboda haka kaga fa kwanakin baya mai girma Sule Lamido da yake magana, yake cewa Najeriya nan ba za ta rabu ba. Duk da wannan fitinar rashin tsaro da waye da waye, cewa Najeriya nan ba za ta rabu ba. Saboda me? Ya ba da amsa, ya ce saboda manyan na ƙasar, ya ce bakinsu Ya ce kansu a haɗe yake.
kansa haɗe yake.
Wato kayi kenan ba maganar addini, ba maganar ƙabila, ba maganar ɗan gidan waye kai, a'a, maganar waye kai, me kake da shi.
To Alhaji Nasiru, duba da
kuma ɗan dakata minti ɗaya da Allah. Idan ka duba sai ka ga mai martaba Sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu, ya taɓa gaya wa talakawa cewa su yi hattara, ce ana zuga su, ana lalata musu 'ya'ya, suna daba, suna jagaliya, suna sai wane, sai wane, sai waye waye. Ya ce amma wanan nan da muke magana a sama duk bakin su ɗaya. To ya ilahi, wa'annan yawancin wayancan manya da na gaya masu riƙe mukamai, sai ga babu wani dagaci ko ɗan dagaci ko hakimi ko ɗan hakimi ko ɗan sarki. Yawancinsu duk mutanen gari ne suka yi karatu, suka riƙe mukami, suka zama abin da suka zama. Da me ba za su koma al'ummarsu su haɗa kan matasa ba, su fahimtar da su tsarin siyasar da za a zo a tsaye da ɗan takara tsayayye na gari wanda an san an tura shi ba turin mota ne ba?
To Alhaji Nasiru, duba da lokaci, daga ƙarshe wani irin hasashe kake wa ƙasa Najeriya a shekara ta 2023? Sannan wani irin mataki ya kamata talaka ya ɗauka domin samun shugaba na gari wanda zai saita ƙasa Najeriya?
To alhamdulillah, Najeriya ƙasa ce wacce Allah ya albarkace ta da mutane masu hazaƙa, masu hikima, masu hankali. Yau da gobe aka ce ta ƙi wasa.
Ta ƙi wasa.
To saboda haka ni ina da yaƙinin cewar shekarar zaɓe mai zuwa, yadda ake canje-canjen siyasa daga wannan jam'iyya zuwa wancan, kuma ana sa ran ma waɗansu sababbi za su fito, ina kyauta zaton mutane za su hankalta, su yi karatun ta nutsu, su gyara tsarin yadda suke tsaye da ɗan takara. Kuma wannan kamar rashin tsaro da ake gani, in aka duba sai gafa canja yanayi yake yi. Tun ana Boko Haram aka daina, aka zo ana ziga maganar makiyaya da Fulani, can kuma a wani ɓangare yake na kusan tsakiyar arewa, wurin su Benue, Taraba, waye.
IPOB. Sosai.
Yanzu ya kuma ya dawo yana yi wurin Kaduna waye da shauransu, kuma yanzu ya dawo can arewacin arewa, Zamfara da Sokoto da Katsina.
Da Katsina.
Kalilan ne lokaci, kuma ka san su masu harkar tsaro ba za su fito suna gaya ma abin da ake ciki ba.
Sosai.
Saboda tsari ne, idan suka zo suka gaya ma, sun ɗauki wuka sun huda kansu a ciki, sun nuna ma tsarin su, kuma shi ma wanda za su yaƙa shi ko a wutan ne tsarin kenan, sai ya zo ya abin nan.
Ya ga tsarin.
So saboda haka sai dai mu ci gaba da addu'a ko mu ci gaba da ba su goyon baya. Amma talaka abin da ya dace ya gane cewar lalle ya zama tuna da katin ɗan ƙasa, ya zama tuna da katin ƙuri'a, sannan kuma ya sa ido a siyasar da take garawa cewar wa za a tsayar ɗan takara a ƙaramar hukumarsu. Kowace jam'iyya ce ta tsaye da nagari, ko sabuwar jam'iyya ce ma ba a san sunanta ba, in an san mutumin, an aminta da shi, an yarda da shi, to a je a yi man rubdugun ƙuri'a, a kasa, a tsare, a raka.
Kamar yadda aka yi a baya.
Kamar yadda aka yi a baya. An yi sau biyu mun gani a ƙasar nan.
Sosai.
Malam Shekarau rubdugun ƙuri'a aka yi mar, ya kada gwamna mai ci a lokacin da sama da ƙuri'a 200,000. Amma shi da ya zo ya kaya nan gaba, ai bai kaya da 50,000 ba.
Sosai.
Da rigima ce ma a kotu tana da tangaɗi har aka gama abin nan ɗin. Amma kuma idan ka dawo lokacin Buhari, shi ma gangami aka yi da manya, dattawa da matasa da waye, haka aka fito aka yi abin nan. Wasu har da ba shi gudunmawar kuɗi ma aka je aka zaɓe shi. A tuna cewa 'yan majalisun nan su ne kamar duk inda ka ga ƙarfin doki ya kai ƙarfi, linzami ake sa masa a juya shi. To haka 'yan majalisa suke, su ne linzamin gwamna.
To muna godiya sosai da dama da aka samu aka tattauna da a madadin shugabancin gidan Eagle 24 garkuwar al'umma da mashirin shirin Alhaji Abbas Abdullahi Yakasai, ni da na gabatar Aminu Unguwar Gini nake cewa muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
To amin, madalla, na gode ni ma da aka bani dama.
To bisalam, sai mun sake haɗuwa a wani shiri.
Eagle 24, garkuwar al'umma.